Ko ajiyan nan ina bibiyar kafafen sadarwa, akwai wani fitsararren yaro da ya fito kwanan nan yake zagin Allah, yake zagin manzan Allah, yake zagin addini. To sun yi tattaunawa da wani, shi wannan yaron ya ce, sai aka tambaye shi, shi yaron aka ce da shi, waye ya yi duniya in ka ce ba Allah? Ya ce Allah ƙarya ne, damfara ce, ba wani abu sunansa Allah, wal iyazu billah. Sai aka ce masa, to waye ya yi duniya? Sai ya ce duniya haka kawai ta samu, ba wanda ya yi ta. Aka ce haka ne, haka ne. Sai wanda suke tattauna ya ce da shi, kana da fili? Ya ce eh. Ko kuma ya ce da shi, kai misali yanzu a ce ga wani fili, sai a zo a gina gida a kansa. To wannan gidan ba wanda ya gina shi, shi ya gina kansa da kansa. Sai ce ƙarya ne wannan, a hankali ba zai yi ba. To a hankali gida ba zai samu babu mai gida mai gini ba, amma duniya da tafi gida ita kuma sai ta samu babu wanda ya gina ta. Hankalin da ya yadda da kai ka yadda cewa fili baya yiwa ya zama ginannen gida sai an gina shi, to haka wannan hankalin shine zai jawo zuwa ga ka yadda ka gamsu cewa duniya ba zai yi ta samu ba sai akwai wanda ya samar da ita. To da ka samuwar duniya da samuwar duk abin da ke cikinta alama ce da take nuna akwai Allah, domin babu wani abu da zai samu a duniya babu wanda ya samar da shi. Shi yasa Allah ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq. Sai mun nuna musu ayoyi a sararin duniya da a jikin jikinsu, gangar jikinsu, har sai mun ƙure su, mun kai su bango, sun tabbatar da cewa Allah gaskiya ne, akwai shi. Idan yanzu ka ce babu Allah, abin tambaya, wane ne wanda yake fito maka da iskan numfashi in ka zuƙa, kuma wa yake tace maka ita? Wane ne wanda yake tace maka abinci idan ka ci, mai ruwa ruwa ya fito ta wajen ruwa, mai guda-guda ya fita ta wajen ba haya? Yanzu idan mutum zai ci abinci, zaka ga ta inda yake zuba mai ruwan da mai taurin duk waje ɗaya ne, amma in sun tashi fitowa rabuwa suke yi. Ba za ka taɓa ganin fitsari ya fito ta wajen ba haya ba, ko ba haya ya fito ta wajen fitsari, matuƙar ana zaune lafiya. In kuwa kaga haka to ba lafiya. To wa yake aikin wannan warewar, ya fitar maka da abinci mai tauri tauri ta wajen ba haya, mai ruwa ruwa ta wajen fitsari? Kai ka san ba kai kake wa kanka ba, wa yake maka? Allah. Yanzu duk wani jariri da aka haife shi yana yaro, dukkaninmu nan mun kasance a da jarirai, daga baya muka zo muna girma, ba mu san ma lokacin da muka girma har muka kawo inda muke ba. Ba wani famfon iska da ake buga maka kake haɓaka, Allah shi yake ɗaga ka kake girma har ya kawo ka inda kake. To kuma ka ce babu shi? Ba wani wanda ya taɓa sanin rana da lokacin da tsawonsa ya ƙaru da mita 1. Muna yara da haɓanmu babu gashi, daga baya haɓar ta zo ta yi gashi, ko ba haka ba? Yanzu da za a zo a farke haɓarka a ce a gano sito ɗin gashi da aka binne maka, ba za a gani ba, amma kuma yana fitowa. To duwa yake wannan aiki? Allah. Wa yake kashe ka? Wa yake raya ka? Allah. Wa yake kwantar da kai bacci? Wa yake dawo da kai ka farka? Allah. Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jaratum bin-nahar thumma yab'athukum fihi liyuqda ajalun musamma. To da haka Allah subhanahu wata'ala shi ke gudanar da duniya, shine mamallakin dukkan duniya. Samuwar duk wani abu da ka sani a duniya alama ce da take nuna akwai Allah. Shi yasa wani mai hikima ya ce, fa wa ajaban kaifa yusal ilahu wa kaifa yajhaduhu jahidu walillahi fi kulli taharikatin wa taskinatin shahidu wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Yace abun mamaki, ta yaya za a ce Allah babu? Ta yaya za a ƙaryata Allah? Ta yaya mai musu yake musun samuwar Allah, alhalin duk wani motsi da duk wani zama shaida ce da take nuna akwai Allah? Domin mai motsi bai isa ya motsa ba in ba Allah ne ya motsa shi ba, mai zama bai isa ya zauna ba in ba Allah ne ya zaunar da shi ba. Duk wani motsinka da duk wani kaikawanka da izinin Allah kake yi. Ba ka da ikon ka motsa jikinka in ba Allah ne ya motsa ka ba. Abin da zai nuna maka haka, yau ka je asibiti, za ka ga mutanen da da sun fi ka lafiya, sun fi ka ƙarfi, amma yanzu daidai da ɗan yatsansu ba sa iya motsawa, saboda wanda ya ba da ikon motsin yanzu ya ƙwace kayansa.
Da haka shi Allah subhanahu wata'ala ya yi abubuwa da yawa don ya nuna mana me cewa akwai shi, mu gamsu mu yadda da haka. Samuwar sama dalili ne na cewa akwai Allah, domin shi ya ce ya gina ta, kuma ba wanda ya isa ya musan haka ba, amma taɓa samun wanda ya masa musan haka ba. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce wala qad zayyana sama'a ad-dunya bi masabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin inna zayyana sama'a ad-dunya bi zinatin kawakib wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna fawqakum sab'a tara'iqa wa ma kunna 'anil khalqi ghafilin. Da haka Allah madaukakin sarki shi ya sama da duk abin da ke cikinta, shi ya ƙasa da duk abin da ke cikinta. An gane ko? Allazi ja'ala lakum al-arda mahadan wa salaka lakum fiha subulan wa anzala minas sama'i ma'an fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta kulu war'au an'amakum. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum والذين من قبلكم لعلكم تتقون الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Malamai suka ce idan aka ce alam, kamar yadda muka faɗa, duk wani abin da ba Allah ba yana amsa sunan alam. An gane ko? Amma abubuwan da suka fifice da alam abubuwa guda huɗu ne. Akwai alamul insan, duniyar mutane, alamul hayawan, duniyar dabbobi, alamul jamad, duniyar sandararrun abubuwa, alamun nabat, duniyar tsirrai. Waɗannan al'awalim ɗin guda huɗu su suka fi shahara da kalmar alamu. Amma idan za ka saki kalmar kai iɗalaƙinta, to duk abin da ba Allah ba sunansa alam. Ɗan adam alam ne, akuya alam ce, aljani alam ne, mala'ika alam ne, sama alam ce, ƙasa alam ne, mai rai alam ne, mara rai alam ne, mai motsi alam ne, mara motsi ma alam ne. To amma sai dai a nan sai aka yi masa jam'ul uqala, jam'i na masu hankali, tare da cewa cikin al'alam akwai masu hankali akwai marasa hankali. To amma a ƙa'ida ta larabci duk inda kaga an yi jam'u muzakkar salim, to wannan jam'i ne lil uqala, na masu hankali, wanda jam'ul muzakkar as-salim shine wanda ake ƙara wawun da nunun a ƙarshen kalma ko kuma ya'un da nunun a ƙarshen kalma, ko ka ce alamuna ko alamina. To duk kalmar da kaga an mata irin wannan jam'i, to tana nuna waɗanda suka ƙunshi jam'in masu hankali ne. Da haka a nan malamai suka ce an rinjayar da masu hankali ne akan marasa hankali, tare da cewa cikin bayin Allah akwai marasa hankali. To amma da mai hankali da mara hankali wa ya fi daraja? Mai hankali. Mai hankali. An gane ko? To da haka masu hankalin a nan sai aka ce ubangijin masu hankali, ba ana nufin marasa hankali ba shine ubangijinsu ba, domin baya daga cikin ladabi ka jingina wa Allah halittarsa duk da tasa ce amma makaskanciya. Yanzu Allah shine ubangijin mahaukata, amma baka cewa ubangijin mahaukata. In ka ce ubangijin mahaukata, rashin ladabi kai ga Allah. Allah shi ya halicci alade, amma da zaka ce ya ubangijin alade, to kai rashin ladabi ga Allah. Allah shi yayi jaki, shi yayi kare, baka cewa ubangijin karnuka, a'a, saboda ladabi ga Allah. Da haka malamai suka ce shi yasa a nan da Allah zai jingina wa kansa bayinsa, sai ya jingina wa kansa masu hankali a madadin marasa hankali, tare da cewa shine ubangijin har marasa hankali. Wannan min babi ta'addub ma'allahi azza wajal, ladabi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah madaukakin sarki ko sharri ne ya same ka da kaddarawarsa ce, ko alkhairi ne ya same ka da kaddarawarsa ce, amma baka jingina masa sharrin, sai dai ka jingina masa alkhairi. Alkhairu kulluhu bi yadayka wash sharru laysa ilayka. Amma ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsi. A wata ayar ya ce qul kullum min indillah, dukansu daga Allah ne. Daka idan za a yi magana akan asalin komai, komai na Allah ne, amma a babin ladabi to alheri ake jingina wa Allah, sharri ba a jingina wa Allah. Daka alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah rabbil alamina, ubangijin talikai, abin nufi ubangijin cikakkun halittu masu hankali, mutum da aljan da kuma mala'iku. Arrahmani mai rahama, arrahim mai jin kai, shine dai kamar yadda mun riga mun yi bayani a farkon bismillah, lafazin arrahman da lafazin arrahim. Yaso da dama Allah madaukakin sarki yakan hada arrahmanu da arrahim, to amma dai mu sani cewa asalin su duk ɗaya ne. Goya su ɗin yana nuna suna da ɗan bambanci ko da ɗan kaɗan ne, Tare da cewa tushen su ɗaya ne, domin baya daga cikin fasaha in kalma guda biyu ma'anarsu ɗaya kuma ka haɗa su a waje ɗaya. Sai dai me? Sai dai in suna da bambancin ma'ana, to sai ka goya, sai a gane ta farkon daban, ta biyun daban. Yanzu misali ka ce na ci na ƙoshi. Ai ƙoshi ci ne, amma akwai bambanci tsakanin ci ɗin da ƙoshin. Ba duk wanda ya ci ba ne ya ƙoshi, amma duk wanda ya ƙoshi fa sai da ya ci. Da haka in kana so ka nuna kaifiyar cin da kai, sai ka ce na ci na ƙoshi, ƙila ma ka ƙara da na yi nak. To kaga kalmar duk tana nuna maka cewa ta biyun dai ba ita ce ta ɗayan ba, ta ukun kuma ba ita ce ta biyun ba. Da haka da aka ce arrahmanu da arrahimu, dole ne ka gane cewa akwai ɗan bambanci ko kaka tsakanin kalmomin guda biyu, wanda bayani ya gabata. Ubangiji ya ce maliki yaumiddini, mamallakin ranar sakamako. Akan ce maliki bil maddi, akan ce maliki bidunil maddi. Maliki da maliki, an gane ko? An karanta a ƙira'a mutawatira maliki da maliki. Wa maliki yawmiddini rawihi nasirun wa inda siratin was siratu liqumbula, kamar yadda Imamu Shatibi ya faɗa. Malik yana nufin mamallaki, malik yana nufin mai mulki. Ai akwai bambanci tsakanin mamallaki da mai mulki ko? Duk mai wani abu mamallakin abin ne, amma shin duk mai wani abu ne yake da mulki? A'a. Yanzu sarki kaga mai mulki ne, gwamna mai mulki ne, attajiri kuma mamallaki ne. Alhaji ɗan kasuwa mai kuɗi, wannan mamallaki ne, amma ba mai mulki ba ne. Yaso da dama za ka iya samun mai kuɗi amma mai unguwa ma ya fi shi, domin daidai da matsayin mai unguwa bai kai ba ta fuskar mulki. Kamar yadda kuma za ka iya samun hamshakin sarki amma kuma bai da kuɗi, musamman in sarkin kasuwa ne. Sau da dama ina buga wannan misalin. Kun san sarauta ta kasuwa galibi a asalin ƙasar Hausa talauci ke sa a ba da ita, ba wadata ba. Duk wanda kaji an ce wani sarkin kasuwa ne, to bai da komai. An gane ko? Saboda in kai mai abin yi ne, abin nufi kana da harka, kana business, kana kasuwanci, to yaushe kake da lokacin wani zama sarkin kasuwa? Ai ita kasuwa asali waje ne na a baka a karɓa, kai ta irga kuɗi. To shi sarkin kasuwa ana nufin mai sulhu tsakanin 'yan kasuwa in sun yi rigima. To in yana da harka ya zauna sulhu? Ai bai da lokacin sulhu. Yasa za ga sarkin kasuwa sai dai a bashi wani shago empty, ba komai a ciki. In an ɗan tausaya masa ne a ɗan bashi wani jari yana kasa 'yan takalma silifa haka ko 'yan carbi haka dai, dan dai kar a ce baya komai. Amma idan rigima ta kaure tsakanin manyan attajirai, to shi kuma shi zai zo ya sulhu. Shi aikinsa kawai a kasuwa sulhu ne da sasanci, ba siye da siyarwa ba. Wanda duk mutumin da ka gan shi a kasuwa yana wani abin da ba siye da siyarwa ba, to ba haka aka so ba. Wai kanin miji ya fi miji kyau. Kamar ɗan kasuwa ne ka gan shi da zundume man carbi yana ta lazumi, ai ba kanta. Ko kaga ɗan kasuwa ya buɗe takara a tsakiyar kasuwa yana ta juya Ƙur'ani, ai ba kanta. Ai takara a masallaci ake, lazumi a masallaci ake. Ita kasuwa kawai ka irga dala, ka falla kuɗi, ka ƙulla rafa rafa ka aje, to shine ka zo a sa'a. Amma duk wani abu ba haka ba a kasuwa, ai ba haka aka so ba. To da mu gane bambancin tsakanin maliki da maliki, mai mulki da mamallaki. Mamallaki mai abu, mai mulki kuma mai isa. To shi Allah dubbiyin ne, yana da abun, yana da isar. Saɓanin mu a duniya, zaka ga wani yana da kuɗi amma bai da mulki, wani kuma yana da mulkin amma bai da kuɗi. To shi ko Allah ga mulki ga wadata, subhanahu wata'ala. Kaga mulki ya isa kenan, kasaita ta kai kasaita. To sannan sai aka ce yawmiddini, na ranar sakamako. Mecece yawmiddin? Yawmiddin ana nufin ranar tashin alkiyama. To me yasa aka keɓance mulkin Allah da ranar tashin alkiyama? Domin a duniya Allah ya ara mulki. Nan unguwar akwai mai unguwa, wannan ƙaramar hukuma akwai hakimi, wannan garin akwai sarki, haka wancan garin, wannan garin akwai ciyaman, wancan garin akwai kansila, wancan jiha akwai gwamna, waccan ƙasar akwai shugaban ƙasa. Duk a duniya Allah ya ara mulki, amma a ranar lahira Allah zai ƙwace mulkin kowa, ya zama shi kaɗai ne mai mulki. To shi yasa ya fi hikima a ce da shi mai mulkin ranar alkiyama, domin ita ce ranar da babu wani mai mulki sai shi, sama da ka ce da shi mai mulkin duniya, domin a duniya ya ara mulki, waɗansu ma sun taɓa, waɗansu ma suna yi. To amma ranar lahira ce a'a.
Shi yasa ya ce yawmahum barizun la yakhfa 'ala Allahi minhum shay limanil mulku al-yawma lillahi al-wahid al-qahhar. Ranar da za mu baje kolin mutane, mi holin su, mu bijiro da su akan duniya, akan ƙasa, bayan da suna cikinta. La yakhfa 'ala Allahi minhum shay, ba wanda zai boyi ga Allah a gare a cikin su. Yawma izin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Ubangiji a wannan rana zai ce limanil mulkul yawma, wake da wani mulki a yau? Ina hakimi, ina dagaci, ina mai unguwa, ina kansila, ina ciyaman, ina shugaban ƙasa? Ba wanda ya isa ya ce gani, saboda babu. Ina mai mallaka? Babu. Kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Duk kowa ya tashi tsirara haihuwar uwarsa. In a duniya kuɗi ke sa kake jin kana da isa, yau baka da su. In a duniya wata riga kake sawa ka ji ka isa, yau babu ita, tsirara ka tashi. Daka yau ba mulki ba mallaka. Lillahi alwahidil qahhar, sai ga Allah ɗaya ɗaya mai rinjaye subhanahu wata'ala. Daka kalmar addinu a nan ana nufin aljaza'u, yawmuddin ana nufin yawmul jaza, shine ranar tashin alkiyama, ranar sakamako, ranar da duk abin da kai zaka je ka tara, in alheri alheri, in sharri sharri. Yawma idhin yuwaffihimullahu dinahumul haqqa wa ya'lamuna anna Allaha huwal haqqul mubin. Ranar da Allah zai cika musu sakamakon su na gaskiya, ranar ne duk mai shakka zai daina shakka, zai tabbatar da cewa Allah gaskiya ce, gaskiyar da babu ɓuya a cikinta. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ane masa kirari da wannan rana, ranar sakamako, ranar ƙarshe, ranar da kowa zai karɓi littafinsa a hannunsa, ko na dama ko kuma na hagu. Allah ka sa mu karɓi littattafanmu a hannunmu na dama. Ana nuna min lokaci yayi, dole mu ja mu tsaya a nan bisa ga ka'idar mu ta awa 1 daidai, dan ta dace da masu sanyawa a kafafen sadarwa, gidajen rediyo ko gidajen talabijin. Insha Allah in Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya akan aya ta 4, shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Abinda muka faɗa ya daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ba da lada.